Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'umma, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka. To insha Allah, kafin mu shiga cikin darasin, da Allah muna roƙon duk wanda suke sabbin zuwa ne akan su danna mana alamar subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawa domin san da su sabbin bidiyo da zarar mun ɗora. Sannan kuma dai muna roƙon su da su danna alamar liking, sannan idan bidiyon ya burge su, su yi mana sharing. Mun gode. Insha Allah yau kuma wannan bidiyo din namu, abin da zan yi magana akan shi ba wani abu bane kamar illa ya kamar da kuka gani a title din bidiyo din, yanda zaka samar wa wayar ka space. To akwai abubuwa da yawa wanda suke zuwa su cike maka kan waya baka san dalili ba. Haka kawai sai kana da wayar ka da giga da yawa, amma kawai sai a waye gari wata sai ka ga ba kaya ka zuba da yawa wanda za su cika wurin ba, amma sai ka ga gaba ɗaya babu space. To wannan bidiyon zai nuna mana yadda za ka gano abubuwan da suke cinye maka guri akan wayarka ne. Na farko, akwai application da yawa suna cinye wurare, sannan akwai da yake a cikin wannan bidiyon duk zan nuna mana. Sannan kuma bayan application da yawa, mafi yawa ma dai application ɗin ne. Sannan kuma akwai folders wanda su ma suke cinye a wurare a cikin waya, wanda idan wayarka tana da kamar misali giga 10, afwan, kamar tana da giga 5, to za ka iya ka samu ƙarin giga kamar 7 ko sama da haka. To ya danganta dai da irin yanda application da suke wayarka da kuma irin yanda kake amfani da waya din. Da haka insha Allah a cikin wannan darasi din, insha Allah rabbi, zan nuna mana a yanda za ka yi ka saita irin waɗannan abubuwan. Da wannan nake cewa ku biyo mu a cikin bidiyon kamar haka.
Na masha Allah, kamar yadda ne muku bayani nan da za ka rage nauyin, wato abubuwan da suke cika maka memory, kawai sai ka ga kan wayarka gaba ɗaya ba space, alhalin kuma ga kayan da ka zuba ba su na kirki ba ne. To zan nuna mana hanyar insha Allah yanda za ka dawo da aƙalla kusan mafi yawa daga cikin abubuwan da suka cike maka memory, za ka goge su wanda baka san da su ba kuma ba amfani gare su ba. To abin da za ka yi na farko shine kamar yadda ina ga mun taɓa bidiyo wani mai salon wannan, to amma ba irin wannan ba ne. Almuhim ne, abu na farko ka shiga setting kamar haka. Amma kafin mu shiga setting, akwai buƙatar mu shiga ku ga asalin kan wayar tamu, ku ga yadda girman kan wayar tamu yake. Bara mu shiga kan file ɗin ku ga yadda file ɗin yake ga nan gurin. Yau kamar yadda kuke gani, za ku ga nan gurin shine kan wayar. Za ku ga yana da megabyte 705, 705. Wannan kuma kan waya ne, za ku ga yana da giga 7.3. Amma shi wannan kun ga wayar ta cika. Yanzu zan yi wani bidiyo wanda yake da 2 giga ko 1 giga ma ba zai ɗauka ba. Ko zan tura wani abu, gaba ɗaya wayar gashi yanzu ta cika, ban san me yanda ya zan yi in cire wannan abin da zan cire ba. To akwai applications da yawa da suke cikewa mutum a kan wayarsa kuma bai san yanda zai gyara ba. To abin da zan yi mana na farko, zan nuna mana wasu wannan abubuwa ɗin. Abu na farko, kamar yadda na ce mana da farko, na ce mu shiga setting, sai mu shiga setting kamar haka. Idan muka shiga setting, ga wani waje nan da aka rubuta app, sai mu shiga kamar haka. So kamar yadda kuke gani, ga wannan application ɗin, ga kuma wannan. Misali bara dai ga inda aka sa see all, ga application nan guda 114. To bara mu buɗe su gaba ɗaya. Bara mu rufe data tunda ba da ita muke amfani ba. So za ku ga ga waɗannan abubuwa ɗin, waɗannan application ɗin da kamar da kuke gani, wannan application ɗin shi kaɗai ga yana da megabyte 18. Amma ku duba wannan gallery ɗin, za ku ga gashi nan yana da megabyte 379.
Gashi nan wasu daban. Duk application ɗin da kake aiki da shi, to zai zama yana cin wuri sosai. Yanzu misali wannan mai 379, tsaya mu gyara shi ku ga yanda zai. Kamar yadda na gaya muku daman, application suna cinye wurare akan waya, sannan da wasu abubuwa kuma bayan application ɗin. Amma yanzu na magana muke akan application ɗin tukun. Misali sai ka shiga kan shi kamar haka, 379 ne, kun gan shi ko? To in ka tashi sai ka zo nan gurin, kun gan shi nan storage ɗin wannan, sai ka shiga kamar haka. In ka shiga kamar haka, sai ka zo nan gurin da aka sa clear, sai ka fara shiga shi haka. Sai ka dawo nan, sai ka ƙara dannawa kamar haka. An gane ai? Bayan ka shiga wannan clear, sai ka ga ɗaya clear ɗin, sai ka danna OK kamar haka. Sai ka ɗan yo back kaɗan, ka ƙara yo back don ka gani. Yanzu abin da yake da giga a megabyte 379, ku duba yadda ya zama 16. Kun gansa ya zama 16. To application da ka fi amfani da su, misali a nan akwai application da na ɗan yi amfani da su. To yanzu misali ga wannan Chrome, shi ma kun ga yana 298. To bara ku ga in shiga kan shi, shi ma in je in masa kamar yadda ne a wancan. Sai ka ga wannan storage ɗin wannan kamar haka, sai ka danna wannan clear ɗin kamar haka, sai ka ƙara danna wannan. Kun gan shi? To wannan sai ka danna clear all data kamar haka. Shi wannan idan ka shiga shi ma haka za ka yi back kamar haka, ka ƙara yin back, za ku ga ya zama 84. To ba zan ta nuna mana in ce ga kowanne ga yanda za ku yi masa ba, saboda kada ya zama mun ɓata lokaci da yawa. Amma almuhim a cikin wannan, ko ban nuna mana ba, so muna da application da yawa wanda na ce mana muna da application guda 114, wanda in na ce dole sai na bi kowanne, to zai zama abu ne mai wahala, zai zama bidiyon ya yi tsayi. So amma a cikin wannan application ɗin dukka zan taƙaita mana, kawai zan yi shi, sannan kuma sai in ɗora muku bidiyo don in taƙaita muku bidiyon. A yanzu kamar yadda kuke gani, ko da in ce ban nuna mana ba, akwai kamar application ɗin KineMaster da yake na fi amfani da shi, wato yana da giga aƙalla 1 giga abin da yake kan shi. Kamar kuma akwai application na Photos shi ma wanda yake da kusan 3 giga ma ya lahe akan wannan wurin. To duk a taƙaice da yanzu bara kawai in gyara muku shi, sai kawai mu ɗora abin da ya shafi gaba. Yawwa, to kamar yadda kuke gani yanzu na gama saita duk wannan application, kowanne na bi wanda nake ganin suna da cin wannan gaba ɗaya, na bi na sassaita su gaba ɗaya. Gaba ɗayansu na saita su gaba ɗayansu akan wannan waya ɗin. Wato na saita su, na rage musu wannan nauyi. So amma akwai abu guda ɗaya wanda za mu lura da shi. Na farko za ku ga ga WhatsApp guda biyu, wanda wannan WhatsApp ɗin yana da 485, wannan yana da 200. Duk dai gashi nan suna da wato abubuwa da yawa. So amma za ku ga su ban musu ba. Abin da ya sa ban yi musu ba shine kamar Facebook, shi ma ba zan yi masa ba. Saboda bana shi yanzu WhatsApp in kai masa to zai dawo kamar sabo, sai ka zo ka sake cike number waya, ka yi wannan cike-ciken duka gaba ɗaya. Ya zama duk wannan wato saƙonninka da kake da su duk za su goge, zai zama kamar sabo. To kaga da haka ba buƙatar yanzu in yi wa WhatsApp ɗina, saboda kada ya goge min saƙonni da sauran abubuwa. To shi yasa ba zan ba. Shi ma Facebook abin da yasa ba zan yi masa ba, saboda kada ya zama ya goge min Facebook ɗin da suke kai, ya dawo kamar sabo, ya zama kuma sai na sake ciccikewa. Wannan zai zama shi ma wani aiki ne daban. Don haka bana buƙatar wannan. Almuhim dai kamar yadda na muku bayani, na riga na gama komai da komai. Na gama ciccike wannan, wato wannan wato application ɗin wannan gaba ɗaya na gama saita su. To kawai mu fita mu je mu lalumi memorin mu, mu ga yadda yake. Kamar yadda kuke gani nan file ne, sai mu shiga file ɗin kamar haka. Idan muka shiga file ɗin za ku ga gashi nan a yanda ya dawo. Wanda a da yana da Ɗari nawa kenan? Naira da 700 ne ina ga da wani abu. Amma yanzu kun ga ya zama giga 7, wato 7 gig da point 4. Kun ga an samu rangwame sosan gasken gaske. To wannan hanyar za ka bi ka saita wannan application ɗin. Sannan hanya ta biyu shine kamar da kuke gani nan cikin wannan, gashi nan gurin, wato kan memory na kan wayarka, in ka shiga za ka zo ka lalimi, wato ka lalimi a WhatsApp. Gashi nan, ga kuma wannan WhatsApp ɗin. Shi ma zan taƙaita mana ne, zan mana bayani a ta gurguje kan bidiyon yayi yawa. Sai ka shiga kan wannan WhatsApp ɗin. Ka shiga, za ka shiga nan gidan back off ɗin wannan, kun gan shi, za ka shiga ka goge. Amma ni yanzu duk na goge su saboda in taƙaita mana bidiyon. Wannan ma haka, duk za ka shiga nan gurin. In ka zo, bayan ka goge na cikin nan gurin, ka goge na nan gurin, za ku gansu virus ne dama, ba wani abu ba ne a wurin. Sai ka zo don media ɗin nan, in ka shiga a irin nan gurin, za ka ga akwai gidan sticker. Kun san sticker ba ta da control akasari. Za ku ga cewa kawai kana buɗe datar ka, kawai duk wani sticker da aka turo ko a WhatsApp ɗinka zai dinga shigowa. Kaga zai cika maka memorin ka. Sai ka yi ƙoƙari ka goge. Sannan kuma akwai kamar voice wanda za ku ga mutane ana ta chatting a WhatsApp, kowa yana ta faɗa abin da yake so, to sai ya zama ya cika maka memory, shi ma baka san da shi ba. To a nan gurin in ka tashi, kamar yadda kuke, ni yanzu duk na goge ne, ba na riga na gama gogewa. In ka tashi kawai, in ka zo, za ka ga an rubuta WhatsApp sticker, sai ka danne shi kamar haka, to sai ka goge shi. Haka za ka ga inda aka rubuta WhatsApp voice, shi ma sai ka danne wurin, sai ka goge. To kowanne WhatsApp ɗin haka za ka shiga cikin folder taka ta WhatsApp, sai ka goge shi. Wannan zai sa ka samu wato space sosan gaske. Kuma sai kun jarraba, ku duba na wayar ku dai, za ku gani. Da haka insha Allah wannan hanyar za ka bi ka gyara memorin ka ya zama ya samu space sosai. Abubuwan da suka cike maka memory za su dawo, wato za ka ga sun kauce. To insha Allah wannan hanyar ne dai za ka bi insha Allah. Da haka ina roƙon da Allah wanda ba su mana subscribe ba su daure su danna mana alamar subscribe, su danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da su sabbin bidiyo da zarar mun ɗora. Wanda bidiyon ya burge shi, muna roƙonsa da Allah ya taimaka ya mana share ɗin bidiyo ɗin, ya tura mutane a WhatsApp ne da Facebook da sauransu. Muna godiya sosai da bibiyan mu da ake yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.